Kowa yana son, yana da burin ya ga ya cimma nasara a rayuwa. To, ga abubuwa kamar guda shida waɗanda za su taimaka maka in Allah ya yarda wajen cimma nasara a rayuwa. Na farko dai gaskiya sai kana da ilimi da wayewa. Domin wanda yake neman ilimi yake zai samu wayewa, zai samu hangen nesa, zai kuma wannan ilimi da wayewa za ta taimaka masa wajen gudanar da abubuwa, duk abin da zai gudanar da shi ya zama a bisa ilimi ne. Ana maganar ilimi na addini da kuma ilimi na rayuwa, wato wanda ake cewa ilimin sana'a ko kuma ilimin fasaha ma. To kowa dai ya san ilimi haske ne, jahilci kuma duhu ne. Abu na biyu shine ya zama mutum yana da natsuwa da kuma juriya. Domin mutane da yawa sai ka ga da sun fara abu sai su sare, sai su ga wani, suna ganin nasarar da wani ya yi a kan wani al'amari. Su da sun fara sai su tsammanin su ma nan da nan nasara za ta zo ba tare da tunanin shi wancan ɗin da ya samu nasara shekara nawa ya yi yana ta gwagwarmaya, yana haƙuri, yana juriya kafin ya kai ma wannan gaci. Kuma mu riƙa lura da yara jarirai. Jariri yana koyon rarrafe, zai faɗi ya buge baki ya ta kuka amma ba zai kwanta ba. Tashi zai yi ya ci gaba da rarrafen nan har sai ya gwanance a rarrafe, ko kuma in yana koyon tafiya ko in yana koyon gudu, ya ta faɗuwa yana buge baki ya yi kuka ma amma ba zai kwanta ba. Tashi zai yi ya ci gaba ya jajirce har sai ya koyi tafiyar nan, har sai ya koyi gudun nan. To komai ma na rayuwa fa haka yake. Kada ka ce wai da ka fara za ka samu sauƙi ko kuma in ka samu cikas za ka bari. To haka za ka kama wannan ka bari, ka kama wannan ka bari. Dan haka dole sai da natsuwa da juriya da jajircewa. Abu na uku shine ya kamata mutum ya riƙa yin aiki da tsari. Wato da yawan za ka kwanta da daddare amma ba ka kwanta da me kake tunanin yi a gobe ba. Waɗanda suka fi cin nasara a rayuwa tun yau za su rubuta a takarda, gobe in Allah ya kai mu cikin ikon Allah zan yi abu kaza, zan yi abu kaza, zan yi abu kaza, zan yi. Da haka ka wayi gari da sanin cewar me kake so ka cimma a wannan rana. Kuma ba kawai gobe ba, me kake so ka cimma a baɗi, a sana'ar da kake yi, a karatun da kake yi, a abin da ya shafi 'ya'yanka, me kake sa rai, ina kake sa rai ka kai nan da shekara 5, nan da shekara 10, nan da shekara 30 ma. To duk waɗannan abubuwa mutane dole su riƙa tsara su indai kana son ka sami nasara a rayuwa, dole ka zama kana da tsari. Abu na gaba shine lallai ya zama na kai mai gaskiya ne da riƙon amana. Domin mutane suna son mutum mai gaskiya, suna son mai riƙon amana, domin amanarka da riƙon gaskiyarka ita za ta sa a riƙa ba ka, wato ka samu aiki, a ba ka muƙami, a sa ka shugabanci. Saboda me? Saboda gaskiyarka da riƙon amanarka. Don haka waɗannan suna da muhimmanci, gaskiya da riƙon amana. Abu na biyar shine ya zama ka zaɓi abokai waɗanda, wato abokan tafiya wajen samun ci gaba ne. Kada ka yi abokai waɗanda ba su da zuciyar nema, ba su da buri, sai dai kawai irin waɗanda za a zauna ana maganganu na shashanci, ana gulma da mutane, a taɓa wannan, a taɓa wannan. In ka kawo wani abu na ci gaba a sare maka gwiwa ace kai wannan ai kaza kaza. Ba, kar ka yi abota da irin waɗannan. Ka zaɓi abokai waɗanda za ku zama kuna tafiya tare wajen samun ci gaban rayuwa, ba waɗanda za su riƙa sare maka gwiwa ba ko kuma waɗanda za su riƙa yi maka hassada. Abu na shida shine nacin addu'a da dogaro ga Allah. Mun san dai ba abin da zai iya faruwa ga mutum sai Allah ya ga dama. Shi ne ke bayarwa, shi ne yake hanawa, shi kuma Allah yana son a yi masa nacin addu'a. Don haka indai kana son samun nasara a rayuwarka, wallahi sai ka yi nacin addu'a. Kuma addu'an nan kar ka ƙosa. Addu'a Allah bai ce maka in ka yi ta yau gobe zai karɓa ba ko jibi ko gata. Sai ka yi addu'a sai bayan wajen shekara 30 ma sai ka ga wato ribar wannan addu'ar. Sai ka ga Allah ya, har kama ka mance ka yi waɗannan addu'o'i, sai ka ga Allah ya kawo maka kuma abin da kake so ɗin ko fiye da abin da kake so, ka kuma na samu nasarar da kake so. To Allah kuma ya ce dama duk wanda ya dogara ga Allah, Allah ya isar masa. Da haka waɗannan abubuwa shida, da neman ilimi, da juriya, da aiki da tsari, da gaskiya da amana, da amana, da yin abokai nagari, da kuma addu'a, da kuma tawakkali ga Allah, to lallai ya kamata mutum ya riƙe su a cikin irin abubuwan da za su iya kawo mutum nasara. Allah Ubangiji ya ba mu nasara, Allah ya sa mu dace. Kada a mance dai kamar kullum, subscription kuma a daddanna waɗannan na nan gefen na a yi comment da sai da sauran abubuwa kuma tura wasu. Ma'assalam.